إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Laraba. Muna 18 ga watan a Jimadal Akhira, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 12 ga watan biyu shekara ta 2020. A yau za mu yi darasi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi fiqihi sunnati wal kitabil aziz, littafin da ya tattara fiqihu ƙarƙashin aya da hadisi da maganar magabata. In ba a manta ba, muna cikin kitabu sala, mun fara shi satin da ya gabata. A yau za mu ɗora ma ce darasi na biyu cikin wannan babin, inda ya ce manzilatu fi dini, ma'ana manzilatu salati fi dini, matsayi da daraja da kima wanda sallah take da shi a cikin addinin musulunci. An Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وحج البيت وصوم رمضان. Hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci a bisa ginshiƙai da shika-shikai guda biyar. Shahadata Allah ilaha illallah, na farko shaidawa ba abin bautawa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadu Rasulullah, da shaidawa lallai annabi Muhammadu manzan Allah ne, wa iqamis sala, na biyu tsayi da sallah, shine muhallin shahi, wato matsayi manzilar sallah a musulunci, shika-shikai na musulunci guda biyar, to ita take da matsayi na biyu bayan kalmar da ake shiga musulunci da ita, bayan kalmar da ita ce musuluncin, kalimatu shahada ko ka ce kalimatayyi shahada, to sai sallah. Da ka ce kai musulmi ne, to abin da za a fara neman ka da shi sallah, shine ita ce mataki na biyu. Wa iqama salati, da annabi ya ce an gina musulunci kan shika-shikai biyar, to sai ya fara da kalmar tauhidi, kalmatu shahada. Da ta samu, abu na biyu da ake anta muɗalabun bihi shine iqamu sala, tsaye da sallah. Ita ce ta zo makami na biyu ko mataki na biyu. Wa ita'iz zaka, da ba da zakka, wa hajjil baiti, da ziyartar ɗaki, ana nufin aikin haji kenan ka cokan, wa saumin Ramadana, da azumin wata Ramadan. Wani wurin za mu ga sai da aka fara faɗin Ramadana sannan aka faɗi hajji.
Haka ruwayoyin suka zo kuma dukkan sun inganta. Ma'ana tartibin na ƙarshen nan duka ya zo, ko ka fara faɗin hajji kafin azumi, ko ka fara faɗin azumi kafin hajji. An gane da kyau. Ko ma ka fara faɗin azumi kafin ainihin zakka, duk wanda kai ba kai laifi ba, amma ba za ka gabatar da su akan sallah ba. Daga kalmar shahada sai sallah. Shi yasa mutum yana musulunta su ake nema. Zo faɗi kalmar shahada, yana faɗi sai a ce to je kai alwala. Idan da azahar ne a ce tashi kai sallah azahar. An gane? Idan da safe ne rana ba ta hudo sai a ce je kai sallah asuba. Idan yanzu ne sai a ce je kai magariba, ka jira isha. Saboda me? Ya riga ya shigo da'ira ta musulunci, sai a neme shi da wannan wato rukuni na biyu. Wannan mai littafi tun da ya kira shi Alwajiz, wato takaitaccen littafi. Akwai hadisai da yawa da suka zo suna bayani akan falalar sallah banda wannan hadisin. Ita kanta a banda ma hadisai akwai ayoyi da suke nuna falalar sallah. Domin cewa warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Ko da tana nuna cewa sallar jam'i ce, ai tana nuna dai yin sallah ɗin ne. Sannan kuma za ka ga ayoyi sun zo cewa wa aqimus sala, sai a ce me? Wa atu zakka, ku tsai da sallah, ku tsai da sallah, ku tsai da sallah. Sannan hadisai masu yawa da suka zo suna nuna mana falalar sallah da ƙimarta da darajarta, wato ainihin auren musulmi. Sai mu tafi hukunci, ko in ce bayani na uku, ya ce hukumu tarikiha, hukuncin wanda ya bar sallah. Menene hukuncinsa? Ajma al-muslimuna ala anna man jahada faridata salati faqad kafara wa kharaja anil islam. Malamai sun ijma'i na musulunci a bisa cewa wanda ya yi musun farlancin sallah, yana musu, yana inkari, shi bai yarda sallah farilla ba ce, faqad kafara. A dunkuladin malamai sun ce wannan ya kafirta, wa kharaja anil islam, ya fita ma daga da'irar musulunci. Yana yi musu ya ce shi bai yarda sallah farilla ba ce, ba wajibi ba ce, kawai ko ganin dama ce. A to wannan yana da wannan ƙudurin ya zama kafiri, Allah ya tsare. Lakinnahum ikhtalafu fi man taraka salata ma'a itiqadihi wujubaha. Sai dai inda suke saɓanin malamai shine wanda ya bar sallah tare da ƙudurce wajabcinta. Kamar yanzu yadda ake samu wasu matasa, ‘ya'yan musulmi, uwa da uba, kaka da kaka, amma sai ka ga ya bar sallah bayyanta, matashi ne, yana tashar holiyarsa, ya shiga sabgarsa ta ƙuruciya da rashin hankali, kuma ya balaga, ya yadda inda za ka tambaye bai musun sallah wajabcinta, ya yadda da wajibi ce, shi dai kawai yanzu dai shaiɗan ya riga ya yi mashi fitsari a ka baya yi. To irin waɗannan me hukuncin surun malamai shine aka ce sun yi saɓani. Wa sababul khilafi ahadithu ja'at an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tusamma tarika salati kafira min ghairi tafriqin bainal jahidi wal mutahawini. Dalilin saɓanin da yasa suka saba su malamai, hadisai da suka zo, wato hadisan da suka zo suna bayani wanda manzo sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin hadisan da suka zo suna ambatan wanda ya bar sallah kafiri ne. Kun gane? Kama wanda ainihin cewa wanda duk ya bar sallah kafiri ne, to sun zo min gairi tafriqin, ba tare da hadisan sun bambance sun rarrabe bainal jahidi wal mutahawi. Ba su fito ƙarara suka ce kafirin shine wanda ya musu, kamar yadda muka ji wannan duk malamai sun ittifaki kafiri ne, da kuma tsakanin wanshi mutahawin ne kawai, wato yana wulaƙanta sallar da rashin bata muhimmanci. To ba su bambance ba shin kafirin nan wanda ya musu ne ko har ma wanda ya wulaƙanta sallar bayanta, har da shi kafircin ya haɗa. To su hadisan ba su fayyace ba, ba su rarrabe ba. Wannan shi ya jawo saɓani tsakanin malamai Cewa musulmin da ya yarda da sallah wajibi ce amma baya yin ta ya bata, kafirin ne shi ma ko ba kafiri ba? Hadisan ba su fito ƙarara suka tantance ba. Kun gane da kyau. Shine nan zai kawo mana hadisan don mu ji su, domin matsala ce mai tsawon saɓani wurin magabata. Abinda nake so in ce, tun daga kan sahabbai ake saɓani kan tariku salati, kafiri ne kuma ba zai rama sallar ba, yaya za a yi? Tun daga kan sahabbai suka saba. Wasu suka ce kafiri ne tunda ya barta, ko bai ko ya yarda da ita bai mai amfanin yardar. Wasu suka ce a'a, tunda dai ya yarda da sallar kuma kalmar shahada shi na nan, bai ce bai yarda da ita ba, batta yayi, yana nan a da'irar musulmi fasiki, babban fasiki. To kuma suka sake saɓani, to da ya gane kuskuren shi zai rama wacce bai ban, ko shi kenan ta sha kenan. Ko suka ce zai rama, ko suka ce ba zai rama ba, ai da gangan ya batta, ba wai ramuwa. Abin da ke sa a rama sallah shine bacci ko kuma a'a mantuwa. To shi ba manta ba kuma ba bacci ba, to ya zaka ce rama abin da ya bari da gangan? Ka ce shi kenan sai dai ta istighfari. Suka yi wannan saɓanin. To mai littafi da yake takaitawa yake yi, sai kawo mana dalilai na da ya sabbaba saɓanin. Gashi nan kamar haka: an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam inna bayna ar-rajuli wa bayna ash-shirki wal kufri tarka salah. Wannan an san hadisin ko? Hadisi ne da ya zo cikin wato Sahihul Jami, hadisi ne Muslim ma ya rawaito shi, Imamu Tirmizi, Abu Dawuda. Hadisi ne shahararre. Inna bayn ko kun ji shi, inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarka sala. Tsakanin mutum da tsakanin shirka da kafirci shine tarka salati, barin sallah. Kamar ka ce abin da ke sa mutum a bashi a matsayin musulmi, ba mushriki ba, ba kafiri ba, shine yin sallah. Shine mafhumin hadisin ko? Abin musulmin da yake a matsayin musulmi na nan musulmin, to shine yin sallah. Kenan tsakanin shi da shirka da kafirci su zama abu ɗaya shine zai zama mai tarku sala, barin sallah. In ya bar sallah shikenan tsakanin shi da kafirai da mushrikai duk sun zama abu guda. Kun ga zahirin hadisi kenan abin da yake nuna, domin ce haka inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri, ko ga mutum nan, ga shirka nan, ga kafirci nan, su suna wuri guda, shi kuma yana can. To abin da ya rabe tsakaninsu, kuna ganewa, shine me? Sai ka ce as-sala. Shi yasa yana can musulmi, su kuma kafirci da shirka suna nan. To sai ya zama tarka sala, sai ya bar sallah, yayi mai kenan? Ya haɗe da su kenan, ya zama kaci, ya zama kafiri tun da ya bar sallah. Dama sallar ce yin ta ce ta raba shi da kafirci da shirka. Kun fahimci hadisin? Sai na gaba ya ce wa an Buraida radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam yaqul al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafara. To manzo sallallahu ya ce, a Buraida ya ce na ji da kunne na manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala, alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah. Kun gane? Faman taraka duk wanda ya bar ta faqad kafara, shikenan ya kafirta. Sun ce sun musulunta, to mu abin da za mu gane musuluncin su gaskiya ne shine me? Sallah. Suna sallah shikenan sun musulunta, to musuluncin su na gaskiya ne, suna sallah. Ko da ko bisa munafunci suke irin nasu Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba munafukai ba ne, amma suna sallah. Har ma aka ce za zo sallar, wa iza qamu ila salati qamu kusala, in za su je sallar cikin lalaci da jin kasala suke zuwan ta, su munafukai kenan, amma suna nan a da'irar musulmi. Kun gane? To wanda suke ce sun musulunta, alƙawarin da ke tsakaninmu da su shine sallah, in suka barta to ƙarya suke yi.
Abin da zai sake haɗa mu da su ko su dawo ko kuma mu ɗau abin nan tsakaninmu da su. Kun gane da kyau. Kaga ƙarara annabi ya ce wato faman taraka ha, wanda duk ya bar sallah faqad kafara, ya kafirta. To a nan ya bar sallah, har wa yau maganar da muke wanda ya sa malamai suke saɓani, ya batta yana jahadan biha koko mutahawinan biha, ya batta yana mai musunta ne bai yarda da wajabcinta ba, koko ya batta ya yarda da wajabcinta shi dai kawai wulaƙanta sallah ne. Kaga hadisi ya bai fito da wannan ba. Kawai wanda ya bar sallah to haƙiƙa ya kafirta. To dai wani niyya ya batta, ya wulaƙanta ta ko bai ma yarda da wajabcinta ba? Kaga wannan hadisi har yau wajen mafhuminsa ba zai hana malamai su saɓani ba. Shi ma na ɗazun nan wato haka, wanda ya barta ko tsakanin mutum da shirka da kashi ne barin sallah. To ya batta ne da gangan yana musunta koko da wulaƙanta ta? Wato ya batta yana mai wulaƙanta ta, ya yarda da wajabcinta, koko ya batta yana bai yarda da ita ba? Kun gane? Kaga da hadisai ba su fito da saɓanin ba yadda za a magance shi. Sai ce lakin rajiha min aqwali ulama anna al-murada bil kufri huna al-kufr al-asghar alladhi la yukhrij min al-milla, jam'an bayna hadhihi al-ahadith wa ahadith ukhra minha. Shi malam mai littafi, Allah ya saka masa da alkhairi, shi sai ya ce sai dai wato zancen da ya fi aka karkata zuwa gare shi, raji kenan, shine lakin rajiha min aqwalil ulama, zance mafi rinjaye daga maganganun malamai guda biyu, annal murada bil kufri huna, su abin da suka fahimci kafirci da annabi ya ce ko faman taraka faqad kafara, wannan hadisin shi ka ɗauka. To me ma na kafaran? Sai ce abin da aka fahimce shi shine wato al-kufrul asghar, ƙaramin kafirci ba babban kafirci ba. Kun gane? Al-muradu bil kufri huna al-kufrul asghar, abin da ake nufi da kafirci a wancan hadisi guda biyu ana nufin ƙaramin kafirci, alladhi la yukhriju min al-milla, kafircin da bai fitar da mai shi daga da'irar musulunci, daga milla ta musulunci. Me yasa malamai wasu ka rajahar da wannan ƙaulin? Jam'an baina hadhihi al-ahadith wa ahadith ukhra, a haɗa jam'i tsakanin wannan hadisan nan biyu da muka ji da wasu hadisan da za mu ji su yanzu, ka haɗa su duk kai aiki da su. Kun gane da kyau. Min ha daga cikinsu an Ubada ibn Samit radiyallahu an qala sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul khamsu salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad man ata bihinna lam yudayyi minhunna shay'an istikhfafan bihaqqihinna kana lahu 'inda Allahi ahadun an yudkhilahu al-janna wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu 'inda Allahi ahadun in sha'a adhabahu wa in sha'a ghafara lahu. A ƙasa za ku ga hadisin ya zo cikin sai na Ibn Majah da Mustadrak na Imam al-Hakim da kuma Abu Dawuda, har ma Nasa'i ya fitar da hadisin. Hadisi ne ingantacce. Hadisin Ubada ibn Samit, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa khamsu salawatin, salloli biyar, katabahunna Allahu alal ibad, Allah ya wajabta su, ya rubuta su, ya wajabta su akan bayi. Man ata bihinna, wanda duk ya zo da su yadda suke, lam yudai minhunna shay'an, bai wulaƙanta komai daga gare su ba, duk yayi su yadda ya kamata ba tare da barin su ba, istighfafan bi haqqihinna, bai bar su ba wai saboda wulaƙanta haƙƙin sallah ɗin, bai yi wannan ba, kana lahu inda Allahi ahadun, Allah ya yi alƙawari, yana da alƙawari na musamman a wurin Allah, an yi dukhilahu aljanna, cewa ya shigar da shi aljanna. An fahimci nan? Ma'ana Allah ya wajabta mu wannan al'umma sallah guda biyar wanda muka san sannan. Sannan duk wanda ya zo da su yadda suke ba tare da wulaƙanta su ba, ba tare da yin su ba daidai ba, yadda annabi ya koyar, to Allah ya alƙawarin zai sa shi aljanna.
Wa man lam ya'ti bihinna, wanda bai zo da su ba, falaysa lahu inda Allahi ahadun, Allah bai yi alƙawari gare shi ba na sa shi aljanna. In sha'a azabahu, in ya so ya azabtar da shi, wa in sha'a ghafara lahu, in ya so kuma ya masa gafara. To, kuma fahimci nan? Shine mahallin shahid. Ai ɓangaren farko nan ƙarare ne ko? Nan ɓangaren shine su wanda suke kafa hujja da cewa kafircin can ƙaramin kafirci ne, saboda annabi ya ce wanda lam ya'ti bihinna, wanda bai zo da sallolin ba, idan yana yi amma ya ba su ba a matsayin wato ya yi musunsu ba, amma bai zo da su ba, kalmar shahada shi na nan da tauhidinsa, amma sallah dai bai zo da ita ba yadda ake so. Falaisa lahu inda Allahi ahadun, Allah bai masa alƙawari ba cewa zai sa shi aljanna. In sha'a azabahu, in Allah ya so ya masa azaba, wa in sha'a ghafara lahu, in kuma ya so Allah ya gafarta masa ya sa shi aljanna kenan. To ana sa wani aljanna in ba musulmi ba? Kina yana nan ba kafiri ba, yana nan musulmi ta hata mashi'atillah. Ko mun ci wannan maganar? Falamma radda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amra man lam ya'ti bihinna ila mashi'atillah, alimna anna tarkahunna duna al-kuhri wash-shirki. Malam sai ya ce yayin da manzo sallallahu wato ainihin ya mai da al'amarin wanda ya bar sallah zuwa ga mashi'arsa. Kun gane, ai an san mashi'a, in ya so ya masa azaba, in ya so ya gafarta mai, ita ce mashi'a. Kun gane? To yayin da ya mai da mashi'ar wanda ya bar sallah zuwa ga mashi'arsa, kinan mun sani mun gane cewa barin sallah dunal kuhuri ne wa shirki, ya zama koma bayan kafirci, babban kafircin da ke fitar da mutum daga milla, kuma ba shirka ba ne, domin duk wanda ya mutu yana shirka ina za shi? Wuta za shi. Wanda ya mutu yana kafirci na za shi? Wuta, kuma dawwama za su. Amma wanda ya mutu baya shirka bai kafirci, ta yi ya je wuta ai mai azaba yadda Allah ya so, kuma wata a sa shi aljanna, amma ba zai dawwama ba. Ta yi kuma tun karin farko ma Allah ya yafe masa ya sa shi aljanna dan ya mutu musulmi. Kun fahimci magana? Wa an Abi Hurairah radiyallahu an, mun tsallake, sai ya ce liqaulillahi ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Saboda faɗin Allah maɗaukaki da ya ce lallai Allah baya gafarta ma wanda ya yi shirka da shi, ya tara shi da wani kinan, ko a bauta masa, ko a rububiyarsa, ko sunayensa, ko sifofinsa. Sannan wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta ma koma bayan wannan, kuma bayan shirka ga wanda ya so. Duk abin da bawa ya na saƙo, komai girman shi in ba shirka ba ne, to yana nan tata mashi'atillah. Daga cikin kinan manyan saƙo a bar sallah ba a yi, amma an yarda da ita. Musulmi ne ya yarda da sallah, amma shaiɗan ya ɗauka ya bari bayyanta, to zaka ce mai kafiri, zaka ce mai mushriki, ko ya mutu bai yin. A wannan fahimtar, tunda ba shirka ba ce, wannan tana ƙasa, barin sallah yana ƙasa da shirka. Shine wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Amma shirka ce kadai, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ita kam shirka duk wanda ya mutu yana yin ta, Allah baya afuwa baya gafara, wuta za a tafi direct kuma babu fita har abada. Amma duk laifin da mai laifi yake yana musulmi, in dai ba shirka ba ne, to ka ce yana nan tata mashi'atillah. In Allah ya so ya gafarta mai, in ya so ya azabtar da shi, ko ba zai dawo a wuta ba. Kun gane wannan? Sai ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu an qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu al-muslimu yawm al-qiyamah as-salatu al-maktuba, fa in atammaha wa illa qila unzuru hal lahu min tatawwu'in, fa in kana lahu tatawwu'un ukmilat al-faridatu min tatawwu'ihi, thumma yaf'alu bi sa'iri al-a'mal al-mafrudati mithl dhalik.
Hadisin ƙasa za ku ga shi ma ya zo cikin Sahih na Ibn Majah, hadisi ne Imamu Tirmidhi, Imamu Nasa'i duk sun fita da cikin sunan ɗinsu, hadisi ne ingantacce. Me ma'anar wannan hadisi na Abu Huraira? Ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdul muslim yawm al-qiyamah, farkon abin da za a yi ma bawa musulmi hisabi gobe kiyama shine as-salatul maktuba. Kaga sai aka ce Abdul muslimi, kaga ya mutu mai kenan, ba mushriki ba, ba kuma kafiri ba, dan waɗannan su ba ma a masu wani maganar hisabi na kayi sallah kai ba wannan, sai dai hisabi na tsakani da meye na saba na cutar wasu da sauransu. Ba a haka Allah ya ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazanan, ba ma za mu tsayar musu da wani wazani waya auna wani aikin su me suka yi to a ba su komai ba. A wata da aka ce in ma sun yi aikin da kake ga za a ba su lada, sai Allah ya ce me? Wa qadimna ila ma amilu min amalin waja'alnahu haba'an mansura. Sai mu gabaci abin da suka aikata na aiki, wanda inda kai ne musulmi za a baka lada, Allah ya ce sai mu sanya shi abin ɗaiɗaicewa a cikin iska. Kamar ka sami toka ko ƙasa mai gari luƙui-luƙui ka ɗaga ta cikin iska, za ta daita ka za a barbaɗar da ita. To haka aikin kafiri da mushriki ba a kallon shi balle a bashi lada. Kun gane? Wa za a tsaya ma a yi mashi hisabi na kayi sallah, kai azumi, kai zakka, shine musulmi. Shi yasa annabi ya ce farkon abin da za a yi ma bawa musulmi gobe kiyama hisabi da shi a ɓangaren a'amal kenan. Domin akwai maganar huƙo, ɓangaren haƙoƙi kuma aka ce jini za a fara bincike. Amma ɓangaren ibada an mutu da tauhidi, to sallah ake fara bincike, haka annabi ya faɗi. Sai ya ce as-salatul maktuba, sallah wacce aka wajabta mana. Fa in atammaha, in bawa ya cika ta cif cif ta yi kyau, shikenan alhamdulillah. Wa illa, in ba haka ba, ta zo da tasgaro da naƙasu, ƙila sai a ce unzuru hal lahu min tadawu'in, ku duba ko yana na filfili tadawu'i kenan, yana na filfili, rawatib, qiyamul laili, rakatul fajri da sauransu, a lalubo a ga yana yi. In an samu fa in kana lahu tadawu'un, in an samu yana yin tadawu'i, ukumilatil faridatu min tadawu'ihi, sai a cika masa farillar can tasa da tadawu'i. Shi yasa ake kiranta nafila. Nafila shine ziyada kenan. Ka sauke farilla sai ka zo kai nafila. Shi yasa da yawa mutane ba su fahimta. Ka je kana nafila ba kai farilla, shirmen banza kake yi. Sai ka sauke wajibi sannan kake me? Kake yin nafila. Ka zo da azumi, wai kai ka zo tahajjud, qiyamul laili, an yi sallah da kai, ka je ka yi sahur, ka koma ka dinga share bacci, baka zo aka yi asuba da kai ta jam'i ba. Wannan shirme ne. Qiyamul lailin ka ba ta da amfani, domin ba ita za a fara dubawa ba gobe kiyama. Sallah maktuba za a duba, ka yi ta daidai, ka yi ta cikin jama'a. In ta sami tasgaro shine za a lalubo ƙiyamun lailin ka. Amma sai ga matasanmu da azumi an zo an cika masallaci an yi ƙiyamun laili, amma an ka dawo sallah asuba sai ka ga 'yan tsirari, ina sauran? Suna can suna bacci. To bai gane nafilar ba kenan. Sai ga mutum ya zo ya kwana yana ta abubuwa, amma salloli na farilla, abubuwa na wajibi da aka wajabta mai bayan su. A dubi sahabin da muka karanta, ya zo ya ce shi wai shi in yi farillolin shi shikenan ya yi. Nabi ya ce ya yi. Ya juya aka annabi ya ce kuna so ga ɗan aljanna ku kalle shi. Ya ce shi ba zai ƙara ba daga farillan. Saboda sauke farilla ba ƙaramin fiƙihu ba ne cikin addini. Wajibi duk da Allah ya ɗora maka sauke shi, to in an sami tasgaro to sannan ne za a ce ina nafilarka, kamar da muka ji hadisin yanzu. Amma idan farilla ba ta kyau ba, ko kai nafila ma shirme ce. Kun fahimta da kyau? To inda ta ɗau'i sai a lalubo a ce a zo a cika masa. Summa yaf'alu bi sa'iril a'malil mafruḍa, sauran ayyukan sama na farilla dukkan su haka za a yi masu misul zalika, kwatankwacin wannan. Ma'ana sai a duba azumi, Shi ma an ɗan sami tasgaro, sai a ɗauko na taɗawu'i a cika, a duba zakkarsa ta fara nemo sadakarsa ta nafila. Haka haka za a yi ta masa har ya samu ya shallake. Wannan hadisi me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa ashe tasgaro da ake nufi an sami sallah bata cika ba, ya yi wasu wasu kuma kila shaidan ya ja shi irin matasanmu bai ba. Kuna fahimta? Shin za ka fitar da shi cikin da'irar musulunci ka ce ya kafirta? Suna gani su malamai yana nan a musulminsa, idan ya sami wannan matsala to sai je ta yi istighfari. Gobe kiyama ya tuba, shikenan sai a ɗauko na filfilinsa kuma sai a cika, shikenan ya samu ya shallake bisa masu wannan fahimtar. Wani Huzaifa tamnil Yaman, an karɓo daga Huzaifa ɗan Yaman, ƙala ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yadrusul islamu kama yadrusu washyu thawbi. Wato annabi yake cewa musulunci zai wato darasa shine abin da za ya tafi a daina ganin alamar shi. Musulunci zai tafi kamar yadda launin tufafi mai launi wani lokaci yake koɗewa ya tafi a daina ganinsa. Haka musulunci za a zo wani zamani da wani lokaci, kada Allah yana mana lokacin, musulunci zai tafi ya bishe ya lalace kamar yadda tufafi mai kala mai launi wani lokacin launin ke tafiya. Hatta la yudra ma siyamun wala salatun wala nusukun wala sadaqatun, har a ya zama cewa mutanen da ke rayuwa irin wannan zamanin ba su san meye ma azumi ba, mecece sallah, menene wato aikin haji, mecece sadaka ta zakka, duk ba su sani ba. Wal yusra, ya ce wala yusra ala kitabillahi azza wa jalla fi lailatin fala yabqa fil ardi minhu ayatun. Za a tafi da Qur'ani cikin dare, wani dare za a tafi da Qur'ani gaba ɗaya. Malamai masu sharhin hadin suka ce duk Qur'ani kawai shikenan sai a ɗauke. In kana da shi kila dai a baka da takarda ma ba rubutun. Duk gaba ɗaya wanda za su rayu a wannan zamanin Allah ya ɗauki ƙur'aninsa. Ba abin da aka ce babu fala ya buƙa fil ardi minhu ayatun, ko aya ɗaya ba za ta wanzu a ban ƙasa ba. Allah ya ɗauki kayansa. Wa tabqa dawa'ifun minan nas, sai wasu tawaga da jama'a ta mutane su za su wanzu. Ash-shaykhul Kabiru wal ajuzu yaqulun, tsoho tukub tukub da tsoho mai shekaru babba ko kuma da tsohuwa tukub tukub, wa yaquluna, za su riƙa cewa adrakana aba'ana ala hadhihi kalima, mu dai mun riski iyayenmu muna ‘yan yara lokacin akan wannan kalmar, ita ce la ilaha illallah. Mun riske su da wannan kalmar suna cewa la ilaha illallah. Fa nahnu naqulu ha, mu ma muna faɗin ta wannan zamanin, mun riske suna faɗi, mu ma muna faɗi. Fa qala lahu Silatu, Silatu wanda da shi ake Huzaifa suke yake ba shi labari, kun gane da kyau, sunan shi Ibnu wato Zuhur, min kibari tabi'in, shi Sila ɗin. Abu mai hadisi shine wa Huzaifa tamnil Yamani. Waye Huzaifa? Sahabi ne, abokin sirrin manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi yake ba da labari, Sila yana wurin. Shi Sila sai ya magana. Waye Sila? Tabi'i ne daga cikin tabi'ai, yana cikin manya-manyan tabi'ai wanda suka yi sami ilimi wurin sahabbai da yawa. To sai ya ce ma tughni anhum la ilaha nan ne. Faƙala lahu Sila, sai Sila ya ce ma tughni anhum la ilaha illallah wa hum la yadruna ma salatun wala siyamun wala nusukun wala sadaqa. Kinan yanzu wannan kalmar la ilaha illallah ɗin ba za ta amfane su ba da komai, tunda ba su san mecece sallah, menene azumi, menene haji, mecece zakka ba sani ba. Kinan waccan kalmar la ilaha ba za ta amfane su ba. Kuna fahimtar tambayar? Tunda su sun ji can iyayensu ne suke faɗin kalmar, kawai su ma suke faɗi, ma'ana ba san ma'anarta ba. Domin ma'anarta ai ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi haji, ka to su duk ba su ma san waɗannan abubuwan ba.
Kuna ganewa da kyau. Fa arada anhu Huzaifa, sai Huzaifa ya kauda kai kamar bai ji Sila ba. Kun gane? Sun maraddaha alaihi salasan. Sila ya sake mai waccan tambaya, wai yanzu kalmar shahadar nan su ba su san mecece sallah ba, san azumi ba, san zakka ba, san haji ba, shin wai ba za ta amfane su ba kenan ko za ta amfane su? Huzaifa ya sake kau da kai kamar bai ji tambaya ba. Har so nawa? Har so uku suna yin wannan. Kullu zalika yuridu anhu Huzaifa, duk in yi mai tambaya Huzaifa sai kau da kai. Summa aqbala alaihi fi thalitha, tambaya ta uku da Sila ya mashi Huzaifa sai ya fuskanto shi, faƙala ya ce, ya Silatu, ya kai Sila, tunjihim minan nari, i wannan kalmar shahada da suke da ita suka santa za ta tseratar da su daga wuta. Salasan, shi ya maimaita mai hasso uku. Kalmar shahadar nan da suka sani to za ta tseratar da su daga wuta. Kaga nan ba me, ba sallah, ba azumi, ba haji, ba zakka, amma Huzaifa ya ce mai kalmar shahada za ta tseratar da su. To malamai sun ta hadisin sharhi, sun ta masa sharhi, me ake nufi? Me ake nufi da wannan? Cewa ba za a za shi Huzaifa kamar bai son amsar, bai son ma tambaya, amma da ya matsa ya ba da amsa iya abin da ya fahimta. Kun gane da kyau. To akwai hadisi kun san da annabi ke cewa man qala la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda da ya ce la ilaha illallah sannan yana mai yaƙini da abin da kalmar ta ƙunsa kuma da sauran arkan ɗin nan nata shuruɗu haduka, ya shiga aljanna. Domin shi ma hadisin ƙarƙashin shi malamai su mai wannan sharhin. To wannan hadisi da muka ji shine, ko hadisai da muka ji na bayan nan, da su malamai wanda suke ganin wanda ya yarda da sallah, musulmin da yake musulmi ne, ya yarda da sallah wajibi ce, amma wani abu na shaiɗan ya ja shi bai yi, ya batta, to kafiri ne ko ba kafiri ba? Suka ce su ba kafiri ba ne saboda waɗannan hadisai da muka ji. Dan da kafiri ne shi kenan ya fita daga da'irar musulmi, sai a yi mashi kuma hukunci na kafirci, murtaddi kenan. In ya mutu a haka ba za a kai shi ba, ba za a mai wanka ba, za a mai sallah ba, za a kai shi makabartar musulmi ba. Kuma in an sani za a raba shi da matar shi dan ya yi ridda. Ko in baban shi da zai mutu ba zai gaji baban ba dan ya bar sallah, shi kenan. Kun gane, duk sai an mai hukuncin ridda. To shi ya ce ya yarda da sallah, bayyanta ne dai. To wannan mas'ala ce kamar ne na ga muku malamai sun yi saɓani. Ibn Usaimin Allah ya masa rahama, kusan ce muku ma malaman Saudiya dukka na zamanin nan wanda suka rasu a baya suna da su ɗaya ra'ayin. Tariku sala, su suna ga wanda ya bar sallah ba wani magana ka kira shi musulmi. Kuna ganewa? Ba wani kuma a'a ya bar sallah me ne, su kuma sun kafa hujja da hadisan can na farko. Me bambancin mu da wanda ba musulmi shine mai sallah, da mun bata shikenan mun haɗe da su. To su ma da hujjojinsu da dalilansu. Kawai nan shi tun da ya tafi bisa ra'ayin masu cewa ba kafirai ba ne, ba murtaddai ba ne, shi yasa sai ka bai kana waɗancan ba. Matsala ce mai saɓanin gaske. To amma ya rajjaha mana wacce take cewa wanda ya bar sallah ya yarda da ita kai tsaye ba za ka ce mai kafiri ba, yana nan yana kan ƙaramin kafirci. To akwai wurare masail da yawa da ake ce ma kufurin duna kufurin, ko kuma a ce alkufurul asgar, kufurin duna kufurin, kamar wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, ya yarda cewa ba daidai ba ne, shi ma me aka ce? Wa man lam yahkum bima anzalallah ulaika humuz zalimun, kafirun hum la muna, duk an faɗi. Amma me ake nufi? Sai aka ce alfisku ɗin ko kuma alkufur ɗin kufur ne duna kufurin, ba kafirci ne babba ba wanda za ka fitar da shi ka kafirta shi ka abin nan ɗin shi ka riddantar da shi, yana nan sai a neme shi ya dawo ya sallah. Oh, to wajen dawowan ne za a neme shi yau gobe jibi, kwana uku ana neman shi, in bai ba sai a gurfanar da shi gaban kotu.
Sai a gurfanar da shi, me yasa ka bar sallah? Ya mai interview. A ya yarda da ita, to me yasa ba za ka yi ba? Sai a samu malamai su mai wa'azi, a nuna mashi irin narko da matsayin sallah. In ya dawo cikin wannan kwanakin shari'a musulunci ake shi kenan. Bai dawo ba kuma sai a ɗau mataki a kan shi. Na me? To wannan kun ga yanzu in ka ce za a kai shi kotu, wace kotun za ka kai shi? Kana da ita? Sai kotun 'yan Hizba. Su yan Hizba ya dai su mai nasiha. Kotun su ba kotu ba ce. Ko suna da kotu ne? Idan a yi mai nasiha, kai shi wurin malamai su ja mai kunne. Shi yasa yanzu da yawa wanda suke musulmi suna nan ba sa sallah. Gara ma mu nan, amma an ka tafi kudancin ƙasar nan abin ba a magana. Haka nan Andalus, lokacin da suka sami matsala aka kawar da addini lokacin Kamal Ataturk, sai da aka zo lokacin da sallah wasu duk sun batta, ‘ya'yan musulmi ne sun manta waɗannan abubuwa duk ba a su. Haka nan ƙasa ta Rasha, abin nan tarayyar Sofiya kenan, ƙasashen da ta mallake ta hana su kiran sallah, ta hana su karatun Ƙur'ani, sai dai ka yi a ɓoye, sai dai ka yi sallah a ɓoye, aka ɗau tsawon shekaru. Irin waɗannan ‘ya'yansu sun manta wai mai iyayensu da suke ne. Haka aka yi ta yi, ba sami ‘yanci ba sai da abin nan, sai da Rasha ta kare ta tarwatse, irin wannan ƙasashen suka sami ɗan ‘yancin kansu. To kaga ita ma wa Andalus abin nan kenan ko? Eh, ita ma haka suka shiga. To haka yanzu kafiran duniya suke so su mai da musulmi, amma cikin hikima, ba wai da cewa ku daina sallah ku yi ba. An zo an shagaltar da ku da ababa na wasanni, da abubuwa na shaiɗanci. Lokacin sallah ba za a faɗe ta ba. Dama tsarin rayuwa da aka tsara an raba, sun ce musulmi addini daban, sannan rayuwa daban. Shi yasa in ka ɗauki tsarin syllabus na karatuttukan mu tun daga firamare har zuwa sakandare har university, ba magana addini a ciki. Me addini? A ce an tsara ga lokacin sallah, in yi a tashi a je a yi, a dawo. Yau kana university, ba za a yi lakca ba lokacin azahar, la'asar, magariba, isha. Ba za a yi jarabawa ba irin wannan lokacin. Sallah ita ce sai an ba ta nata time ɗin, don ita Allah ya halicce mu. Akwai wannan ne a ƙasa na yanzu? Haka in ka tafi kotuna, in ka tafi yanzu majalisar mu, in ka tafi duk wurare, tsarin rayuwa da ake tafiya tsari ne da yake taimaka ma kafirci da kiristanci, ba tsari ne da yake taimaka ma musulunci ba. Yau lokacin ana zaman majalisa ko ta ina ka ce time ya aje a yi sallah, kallon ka za a yi dariya. In haka nan ana abubuwa duka, jaraba ta zo ɗalibai su ce ba za su shiga ba, an sa musu jarabawa daga ƙarfe 3 zuwa 5, awa 2 mai 2 credit. Kaga awa nawa kenan? To ina lokacin sallar la'asar? To shine matsalar. Ko kuma a sa jarrabawar ka haka dai, ko a ce ma ranar sallah ma wai za a sa muku jarrabawa. To kaga duk irin waɗannan, ko kuma juma'a daidai sadda za a ce a sallah sannan za a zo a yi maka lakca. To irin wannan duka yana nan, sai ya sabbaba yara su zama ba su ba sallah muhimmanci ba. Sun tashi a haka, su kuma sun haifi nasu ‘ya'yan can, su kuma ‘ya'yan sun haifi nasu, aka ci gaba tsawon shekaru, mai kuke tsammani? Sai ka ji ana nema a shiga wannan yanayin. Yaro ya tashi jahilci ya baibaye shi, bai ma san mecece sallah, menene azumi, menene, labari yake ji, amma ya san kalmar shahada. To ya zaka fita da shi daga cikin musulunci? Yana nan musulminsa, sai dai mai saɓo, kuma yana cikin haɗarin gaske, akwai buƙatar ya gyara ya tuba, Allah ya tsare mu. To sai ku koma cikin littafai, za ku ƙara jin matsalar yadda malamai suke saɓani, kuma wallahi kowane da dalilansu. In ka ji dalilan sai su kama maka hankali. Masu cewa ya ba wani ma neman tuba kawai, in ka ji dalilansu za ka yi mamaki. Zai karanta magana Ibn Usaimin ka ji yadda ya yi ta da kuma yadda ya tafi a kai, wallahu alam. To sai mu tafi matsala ta gaba ko? Ita ce alaman tajibu. Shin ita sallah akan wa take wajaba ne? Yace tajibu ala kulli muslimin baligin aqilin. Sallah tana wajaba ne a bisa dukkan musulmi balagagge mai hankali. Kaga ba ta wajaba kan kafiri, ba ta wajaba kan yaro ƙaramin da bai balaga ba, ba ta wajaba kan mahaukaci kenan. Sai an sami wannan sharuɗan sannan sallah take ce zama wajibin da muke magana, wato salatul mafruḍa kenan.
Yace an Ali ibn Abi Talib radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala rufi alqalamu an thalathatin an an-na'im hatta yastayqiza wa an as-sabiy hatta yahtalima wa an al-majnun hatta yaqila. Wato Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami akan mutane uku. Anin na'imi hatta yastayqiza, mai bacci har sai ya farka, an ɗauki alƙalami. Yayin da ka fara bacci shikenan, duk abin da kai wani lokacin ba mala'iku da suke rubuta su daga alƙalamin su. Mun gane? Shi yasa Bahaushe ke cewa ko menene wai tu menene tusa ga mai bacci, me yake wani karin magana dai, farilla ne ko me yawa farilla tusa ga mai bacci. Mutum yana cikin ku yana ta baccin shi yana sakin tusa, kar ku zargai. A to za ku shi bacci yake, bai sa abin da yake ba, da idan shi bi zai yi. A to ba ku ba, mala'iku ma sun haƙura, sun ɗaga alƙalamin su har sai ya farka. Kaga ba za ku tsangwamai ba kenan. Wa anis sabiyyi hatta yahtalima, haka nan yaro wanda bai balaga ba shi ma har sai ya balaga. Da yarinya ita ma ce bata balaga ba har sai ta balaga. Mun gane? Amma ba wannan yana nuna wai ba za a sa shi ya sallah ba fa sai ya yi mafarki. Anan yahtalima shine sai mafarki, ɗa namiji kenan, ya mace kuma sai ta yi al'ada. Daga nan ne akwai alamomin wato ainihin balaga, amma wanda hadisi ya zo ƙarare faɗi shine mafarki ga ɗa namiji, ya mace kuma ita ce al'ada. Amma akwai irin su canzawar murya, irin su fitowar gashi wuraren da yake fitowa, su ba gashin hammata, gashin mara, su gashin baki, su gemu, duka alamomi ne na me? Na balaga. Amma wanda yake hukunci shine in yi mafarki, in dai lafiya yake, to sannan an buɗe masa fayil, an buɗe masa littafi. Shi yasa kullum iyaye su ta kula da 'ya'yansu. A yanzu yara suna balaga, iyayensu ba san sun balaga ba, maza da mata. Wani yaron tun yana ɗan ƙarami bai kai shekara 18 yake balaga. Ko malamai sun ce shiga wurin yanayi na irin abubuwa da ke kawo sha'awa yana sa kawo saurin balaga ga ɗa namiji, ga 'ya mace. Shi yasa za ka ga da yara da suke rayuwa irin ta da, yarinya ta girma har an kai ta gidan miji ba ta al'ada ba, saboda babu abubuwan da suke motsa mata sha'awa. Amma in tana wurin da take kalle-kalle da abubuwa da surutu da haɗuwa da maza tana, shi yasa ‘yar talla nan da nan sai ka ga ta balaga, saboda kwarkwasa da maza da take yi. Ta tun bata isa komai ba su ne mata magana tana yi, sai ga yarinya ‘yar ƙarama ta balagi. Amma yarinya da take tsare ba a barin ta ta cakuɗa da maza, sai ka ga ta daɗe bata balaga ba. To haka shi ma ɗa namiji in yana bi'a environment ɗin da yake kamamme, waɗannan abubuwa babu su, ba a maganar su, sai ka ga ya daɗe ba ruwan shi, bai san mecece mace ba, bai balaga, bai mafarki ba. Amma da ya tashi wurin da ake irin wannan fitsara da abubuwa marasa kyau, yaro ɗan ƙarami sai ka ji an ce maka yayi mafarki. Allah ya tsare mu. To kama a nuna man lokaci ko? Sai na uku shine wa anil majnuni hatta ya aqila, da mahaukaci mara hankali kenan, shi ma har sai yayi hankali. Kun ga mahaukaci shi yasa an ka gan shi da dutse kauce, in ya fasa maka kai ba kotun da za ku je a maka a biya maka haƙƙinka. Eh, mahaukaci shi yasa ba a sakin sa, saboda kai je ɓarna, saboda in yayi ba shi da hankali balle a yi masa hukunci ko. Wajiba ala waliyyi sabiyyi an ya amurahu biha, ya wajaba ga shi wato wali majibincin yaro ƙarami ya umarce shi da yin sallah, wa in kana ghaira wajibatin alai, duk da ba wajiba bace a kansa, ya ta'awwada muhafazata alaiha, dan ya saba da kiyaye sallah tun yana ƙarami. Yanzu ka ba yaron ka baka ta so shi ku zo masallaci, baka cewa ya tashi ya sallah har sai ya kai shekara 15, 16, 17, 18, ba ita ce balaga ba? To shi kenan zo ka fara sallah. Ya gansa me bai saba ba, in ba a yi sa'a ba su irin sin ne ake ta fama da su ba sa sallah. Tun yaro yana ƙarami ake so ka umarce shi da yin sallah don ya saba da ita, haka nan yarinya ma ƙarama.
Wa an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muru auladakum bis sala wa hum abna'u sab'i sinin wadribuhum alaiha wa hum abna'u ashari sinin wa farriqu bainahum fil madaji. Wannan hadisin shi ma ya zo cikin sai na wato sai abin nan sahihul jami ko? Hadisi ya zo cikin al-Mustadrak da Abu Dawud. Na'am, wannan hadisi manzo sallallahu alaihi ya ce muru auladakum bis salati, ku umarci yaranku da yin sallah, wa hum abna'u sab'in sinin, tun suna yan shekara 7, wadribuhum alaiha, ku dake su akan sallar, wa hum abna'u ashar sinin, in sun kai shekara 10, wa farriqu bainahum fil madaji, sannan ku raba wurin kwanciyarsu, ku raba musu mayafi. Inda suna haɗe 'yan yara ne, kila mayafinsu ɗaya ba damuwa, to sun kai shekara 7 sun fara kai mu mayyazai, sun kai shekara 10 nake so in ce ko? Wannan lokacin sun fara fahimta al'amura, a raba masu wurin kwanciya. Haka annabi ya ce. Ka ku dubi tarbiyya irin ta musulunci ko? Shekara 7 a fara cewa je sallah. Kaga in yaro ma gidan da ake sallah ne tun kan ya kai 7, zaka ga in uwar tana yi tana dungura, ta ɗauko hijabi ya ga ya karama ita ma ta ɗauko tana dungura, ba ta ma sanya ake ba. Shi ma yaron in ana sallah ya kaga haka tun bai isa sallah ba sha'awa yake yi, shi gane yake kawai wani abu ne ake, shi ma bari yayi. Idan ba a sallar fa kaɗe kaɗe ake, kiɗa zai ɗauko yana haɗa ɗan gurmi da ɗan waye, tunda shi ya ga ana yi. Duk abin da yaro ya ga iyayen shi suna yi, shi yake fara kwaikwaya, saboda an halicci ɗan adam da kwaikwayo kafin wani abu ya zo masa na ilimi. Kun gane da kyau. Yasa lallai mu yi ƙoƙari mu kula da wannan tarbiyya da aka ba mu ‘'ya'yanmu ƙanana, mu riƙa jawo su zuwa masallatai, sannan kuma in sun kai wancan manzali a rarrabe su, a daina barin suna kwanciya wuri guda. Shi ke sabbaba in maza ne ka ji ana cewa ana luwaɗi, in ‘'yan mata ne kuma ka ji ana cewa ana maɗigo. Allah ya tsare mu. Lokaci ya tafi, sai na ga sai mu tsaya na abin da makaranta daidai, Allah ya mana tarayya aladan, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta.